Shu'umin zanen yabanya kashi na biyu. Kamar yadda muka yi bayani a bidiyonmu na baya cewa shu'umin zanen yabanya na faruwa ne a mafi yawancin lokaci da daddare a cikin inda yabanya irin su shinkafa, alkama, a wasu lokutan ma tsirannin fulawoyi suka yi kyau. Wasu na ganin cewa irin waɗannan zanennukan yabanya saƙo ne ko dai wasu alamu ne, yayin da wasu kuma suke ganin cewa ai duk ƙarya ne ma kawai. Ko ma dai ya aka yi, wannan al'amari ya kasance abin al'ajabi da ya jima yana ɗaukar hankalin al'umma. Babu wani ƙila waƙala game da wanzuwar shu'uman zanen yabanya, domin saɓanin wasu abubuwan al'ajabin da ba a iya samun alaƙa ta kai tsaye da su, wannan mutane suna zuwa su gansu da idanuwansu kuma su ɗau hotunansu, sa'an nan manazarta su nazarce su. Hakan na taimakawa wajen warewa sahihi da wadda ba sahihi ba cikin sauƙi. Mafi ban mamakin lamarin game da wannan batu shine su waye suke yin wannan zaninnika, meye kuma dalilin yin su, kuma me suke nufi? Shin akwai wata alaƙa da ke tsakanin zanen yabanya da halittun aliens ko kuma da gwamnatoci ko babu? Bari mu ƙara dubawa mu gani. Tarihin shu'umin zanen yabanya ya fara ne tun daga ƙarni na 16, kimanin shekaru 350 da suka shuɗe. A shekarar 1678, wani babban manomin alkama ya tuntuɓi maƙocinsa kan batun yanke masa alkamarsa, wadda dama tuni ta gama nuna. Bayan sun fara ciniki ne ba su daidaita ba, kowa ya haƙura. Amma daga baya sai mai aikin ya canza shawara, ya dawo ya nuna ya yarda zai yi aiki akan yadda mai gona ya ce zai biya. Sai dai kuma shi mai gona tuni ya hassala, ya yi zuciya, sai ya ce da mai aikin, ba na son aikinka kuma ba zan ƙara baka aiki ba har sai ranar da shaiɗan da kansa ya yi min aikin yankan alkama. Ga mamakin dukkanin mutanen wannan gari, washe gari da sassafe sai aka farka da zanen yabanya a cikin alkamar wannan mai gona. Kuma zanen ya zauna sosai ta yadda duk mutanen garin suka yarda da cewa lallai ba mutumin da zai iya wannan aiki a dare ɗaya kuma ba tare da kowa ya gan shi ba face shaiɗan, kamar yadda mai gona ya buƙata. Ka ji asalin tarihin farko da aka fara rubuta game da shu'umin zanen yabanya, wadda a wancan lokacin suke kiransa da girbin alkamar shaiɗan. Tun daga wannan lokaci al'amari ya ci gaba da faruwa. Amma yin shuhurar wannan al'amari sosai ya fara ne daga shekarar 1966. Labarin abin da ya faru a Tuli, ƙasar Australia, lokacin da wani mai suna George Pedley ya ga shu'umin jirgi na tashi daga wata gonar alkama. Ko da isarsa gurin da jirgin ya tashi, sai kawai ya yi kicibis da zanen yabanya a gurin. Kalli bidiyonmu mai suna shu'umin zanen yabanya domin samun cikakken wannan labarin. Akwai ɗimbin hasashe game da suwa suke wannan aiki. Wasu na ikirarin cewa ai zanen yana faruwa ne sakamakon sarƙaƙƙen al'ajabin walƙiya ko kuma na guguwa. Wannan hasashe ya ƙara binne al'ajabin domin ba a san meye ko waye a cikin walƙiyar ko kuma guguwar yake aikata wannan aiki ba. Amma a shekarar 1991, lokacin da zanen yabanya da aka yi wa laƙabi da Baburi Castle ya bayyana, wadda ya kasance mai sarƙaƙiya kuma yana ɗauke da saƙo, ya sa mutane da dama canza ra'ayinsu na cewa guguwa ce ko walƙiya ke da alhakin yin wannan zanen, zuwa ga cewa duk yadda aka yi, abin da yake wannan zane to yana da kaifin ƙwaƙwalwa fiye da yadda aka zata da farko. Idan kuna tare da ni a bidiyonmu na shu'umin zanen yabanya, mun yi batun yadda wasu mutane su biyu, Doug Bola da abokinsa Dave Carley, suka fito tare da gayyato 'yan jarida domin su sanar da cewa suke da alhakin zanen yabanya ta hanyar yin amfani da igiya da katako. Amma fa da gaggawa manazarta a ɓangaren suka kawar da su gefe ta hanyar samar da hujjojin zahiri da ke tsakanin zanen da mutane suka yi da kuma zanen da ya wuce sanin mutane. Kuma yadda aka dinga samun zaninnika da yawa suna wanzuwa a ƙasashe daban-daban cikin dare ɗaya, ya sa mutane da dama gasgata cewa ba mutane ne suke yi ba.
Tare da bujiro da hasashen cewa hukuma ce ta yi amfani da Mr. Dog Bola masu iƙirarin ɗaukar alhakin yin zanen domin narkarwa da mutane zargin da zai kai mutane da yin tambayoyin da hukuma ba za ta iya amsawa ba. Za ka gamsu da hakan matuƙar ka ga yadda masanan mainstream suka dage wajen nuna cewa ai shi kenan magana ta ƙare, mutane ne suka yi, a daina ma bincike ko bibiyar al'amarin. Amma fa kar mu manta da cewa lokacin da al'amarin ke faruwa ba wadda yake gani ko ya ji wata ƙara ko kuma ya ga wani haske, ko da kuwa a ƙofar gidanka ake yi, sai dai da safe kawai ka ga zane. Kuna ganin idan da mutane ne ke yi ta hanyar yin amfani da katako da igiya kamar yadda Mr. Dog suka faɗa, za ta yiwu a ce sun iya yin irin wannan aiki cikin ƙaramin lokaci kuma ba tare da wani ya ji su ko ya gansu ba? Wani abu kuma da ya ƙara ƙarfafa hasashen masu ganin cewa zanen yabanya gaskiya ne shine yadda da zarar sabon zane ya bayyana, sai kawai kaga jirage masu saukar ungulu na sojoji suna kewaye gun, a wasu lokutan ma suna ɗaukar hotunan zanen. Tabbas hakan na nuna cewa hukuma tana da wani sirri da ya shafi zanen yabanya wadda take ɓoyewa ba ta so a sani. Tun daga shekarar 1991, babban masani a ɓangaren nazartar ilimin rayuwar halittu mai suna Dr. William C. Livingood ya dage wajen ganin ya samo gamsasshiyar amsa game da suwa suke wannan aiki. Don haka duk inda ya ji labarin sabon zane ya bayyana, to zai garzaya ya tattaro tsurannin da al'amarin ya ritsa da su da kuma ƙasar gun zuwa ɗakin nazarinsa, idda daga nan zai ci gaba da nazartarsu. Bayan kimanin shekaru 10 yana wannan bincike, ya nazarci dubunnan tsuranni. A ƙarshe kuma ya ƙarƙare da cewa tabbas ba mutane ne ke yin mafi yawancin zanen yabanya ba, tare da kawo hujjoji da kowa zai iya fahimta. Misali ya ce, za ka gane cewa ba mutane ne suke zane ba ta hanyar duba yabanyar da zanen ya bi ta kai. Idan ka ganta a kakkarye, to mutane ne suka yi, amma idan ka ga ta lallanƙwashe ba tare da ta karye ko ta mutu ba, to hakan na iya faruwa ne kawai idan an yi amfani da ƙaƙƙarfar lantarkin dandanƙo, electromagnetic force, ko kuma an haska da makamashin microwave. Sai dai kuma duk waɗannan ba abubuwa ba ne masu sauƙin samu. Sannan wani abin al'ajabi shine idan ka duba ƙasar da abin ya shafa, za ka ga ta zama kamar sinadarin tsakuwar gilashi, wadda hakan ke nufin cewa an yi amfani da wadataccen sinadaran da na faɗa bisa ƙaƙƙarfan matsanancin ƙarfin zafi, amma duk da haka yabanyar ba ta mutuwa. Bayan Dr. William ma akwai shugabannin ƙungiyoyi da yawa wadda aka kafa domin bin diddigin wannan al'ajabi, domin bankaɗo suwaye suke kuma yaushe suke yin wannan zanen, irin su Colin Andrews da Pat Delgado da kuma Terence Miadan sun gagara wajen iya ganowa suwaye ke yin wannan aiki. Amma dai a ƙarshe sun ƙarƙare da cewa babu ko shakka ba mutane ne ke yin mafi yawancin zanen yabanya ba. A bidiyonmu na shu'umin zanen yabanya akwai misalai da wasu ƙarin bayanai ga wadda bai gani ba.